Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau, shirin da ke kawo muku tattaunawa tare da 'yan siyasa gami da ba su dama su sayi lokaci su bayyana ra'ayinsu da kuma manufofinsu da kuma tsare-tsarensu. Hakanan shirin na Siyasar Mu a Yau kan bankaɗo wasu muhimman batutuwa wadda suka shafi tsaro, tattalin arziki da dai sauransu. Inda shirin kan gayyato muku masana daban-daban waɗanda suka haɗar da masana kan harkokin tsaro, tattalin arziki, masu sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Yau ma kamar kullum, sunana Abdul Fattah Hassan da zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba. Inda a yau kamar yadda kuka saba, yau ma mun karɓi bakoncin Dr. Bature Abdulaziz, wanda za mu tattauna da shi ta manhajar Skype. Kamar yadda kuka sani, Dr. Bature Abdulaziz a dattijo ne wadda Allah ya yi wa albarka da shekaru da kuma 'ya'ya da al'amura daidai sauransu, wanda kuma a wato ga lafiya, wanda kuma Dr. Bature ya mutum ne wadda ya yi tafiye-tafiye ƙasashen duniya daban-daban, hau kuma ɗan kasuwa ne, kuma ɗan gwagwarmaya ne, kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum da dai sauransu. Kafin mu je ga wato Dr. Bature, inda za mu tattauna da shi ta manhajar Skype, wato manhajar zamani, wadda yake daga jihar Kano, mu kuma daga nan ɗakin shirye-shiryen da kuma watsa labarai da ke nan birnin tarayya Abuja. Ku kasance tare da mu inda za mu tattauna akan wasu muhimman batutuwa. Tare da fatan ba za ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku ba, za mu da nan ba da jimawa ba, a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na wato Siyasar Mu a Yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kamar da na shaida muku tun farkon shirin cewar mun karɓi bakoncin Dr. Bature Abdulaziz, wanda yake masani ne akan tattalin arziki kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Dr. Bature dattijo ne wadda Allah ya albarkace shi da shekaru da rayuwa mai albarka da lafiya da dai sauransu. Hakanan kuma gogaggen ɗan kasuwa ne wadda ya yi tafiye-tafiye ƙasashen duniya daban-daban, kuma ya yi mu'amala da shugabannin ƙasa daban-daban na Najeriya. Hakanan kuma ya riƙe mukamai na wato ƙungiyoyi, sannan kuma da dai sauransu. A yau za mu tattauna tare da shi ta manhajar Skype kamar yadda kuka sani. Bari mu je ga Dakta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullah. To, Dakta, ba ma jin muryar ka ma. Lallai ba ma jin muryar dakta, ta iya yiwuwa daga nan ne ko kuma daga can wato a wajensa daga jihar Kano. To amma dai ina ganin nan ba da jimawa ba su injiniyoyinmu za su shawo kan wani al'amari, amma za mu da jautu. Na, assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam.
Yawwa, to dakta, yanzu muna jin ka, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai.
Na'am, to alhamdulillah, bari mu fara da wannan turka-turka da yake faruwa a nan birnin tarayya Abuja, kasancewar dakta mutum ne wanda yake sharhi da fashin baki akan al'amuran ƙasa da dai sauransu. Abin da ya shafi birnin tarayya ya shafi ko ina a Najeriya. Bari mu fara duba mu ga akalla wato yara 'yan makaranta nan birnin tarayya Abuja sun kwashe kusan Watanni 3 da 'yan ɗoriya suna zaune a gidajen saboda yajin aikin su malamai da suke a nan birnin tarayya Abuja, wadda har yanzu dai ba a kai ko ga in kula ba, wadda haka su ma ma'aikatan birnin tarayya Abuja sun fito sun gudanar da zanga-zanga a ofishin birnin, wato ofishin ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike, inda suke bukatan wato dangane da inganta musu ayyukansu da kuma walwala da jin daɗin ma'aikata, wadda har suka yi barazanan in dai har wa'adin da ya cika ba a kula su ba, to ba za su kai matakin da za su iya dakatar da komi a wato a birnin tarayya Abuja. Me dakta zai iya cewa kai?
Ta'uzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Babu shakka babban abin takaici ne cewar wato a babban hedikwatar Najeriya, babban birnin Najeriya Abuja,
Na'am.
a ce ɗan territory ne gaba ɗaya bai fi local government shida ko huɗu ko shida ba. A ce wai a firamare, ilimin yara na firamare da shekara 5 abin da ya sama, wai a ce wajen wata 3 suna fama da a biya su haƙƙinsu kuma a koma kan albashi wanda aka ɗora kowane ɗan Najeriya, ma a ce wai a Abuja ne za a yi wannan abu, yaran da suka shafi Abuja ne za a yi wannan abu. Wannan idan laifin ministan Abuja ne, wallahi ya ba duniya, ya ba Najeriya kunya a duniya. Kuma idan laifinsa ne, babu shakka in dai laifinsa ne to ya ji kunya. Kuma zargin da mutane suke masa kaman kan cewar abubuwan arewacin Najeriya da yawa yana jan su baya. In ko haka ɗin ne, ya san da wannan kuma alhakinsa ne zai iya bai iya ba. Wallahi wannan ma yana daga cikin tarnaƙi da dabaibayi da jan da yake wa al'amuran arewacin Najeriya baya. Abdul, ɗan tsuki na Abuja, da Allah ko ka biya salaran albashin ai za ka iya biya.
Na'am.
Amma a ce birnin Abuja, har fa shugaban ƙasa yana cikin birnin Abuja. Kuma duk wani minista yana cikin birnin Abuja.
Ƙwarai.
Haka senate, haka senate, haka rep, duk fa suna cikin birnin Abuja. Dan menene za a sa ido ana gani sanatocin arewa, 'yan rep na arewa, ministoci na arewa, dan menene zai zama wannan mutum da aka sa ina ƙwace wa mutane filaye, yana rushe wa mutane filaye, waɗansu a kan ƙa'ida, waɗansu ba kan ƙa'ida ba, ana ta koke-koke, ana ta zarginsa yana ba mutanensa, sai ya ba yaro kilomita 2 aka ce, aka na ji jaridu suna faɗa, sai ba yaro kilomita 2, an ce wai ɗansa ko wane ne ko wane ne sa na filaye kuma ba nasa ba, kuma gonakin jama'a, kuma wuraren jama'a ya rushe. Amma malaman makaranta, Alhaji, yau a ce an yi wata 3 yaran nan ba, wato wa'adin karatu na ɗaya ya wuce su, sun yi hasararsa, sun yi hasararsa. Kuma in da tsautsayi hakan sai ta sa sai sun maimaita karatun na wata shekara. Haba, haka yake a jiharsa da ya baro, tun da ya gwamna haka yake a jiharsa da ya baro, ko an yi a jiharsa zai yarda a yi hakan a jiharsa. Wannan Wike wallahi yana da amsar tambaya a kansa, ko dai yana gina kansa daga ƙarshe shiga wata siyasar, ko kuma ya shiga wannan siyasar da ƙarshe daga baya a gane cewa zagon ƙasa yake wa mai girma Tinubu. A wasu ayyukan ina wuce makaɗi da rawa, a wasu ayyukan wato yana yin su ba yadda ya kamata a ce ya yi su ba, yana yin su babu ragayya. Kuma a ƙarshe za ka ga duk irin wannan abubuwan da yake zafin kai yake zafafawa, za ka ga ƙarshe kafin ya bar minista, in ka je ka duba rijistar waɗanda aka maye da wuraben waɗanda aka rushe waje ko wanda aka ƙwace waje, wallahi Allah sai kaga mutanen wajen su gaba ɗaya, kusan gaba ɗaya aka mayar wa wajen. Saboda haka mu dai muna jin ana zargin sa daga nesa, muna jin rediyo, talabishin, jaridu, rediyo ana ta zargin sa. To in ba a gyara ba, mu ma za mu ci gaba da zargin sa, domin da muna jin waiwai, amma yanzu wannan na albashin malaman firamare ba waiwai ba ne. Sun faɗa a duk wani rediyo, kafar yaɗa labarai, sun faɗa a kowace jaridar Najeriya, sun faɗa a kowace talabijin na Najeriya, kuma sun faɗa a gidan rediyon German, a gidan rediyon America, sun faɗa a gidan rediyon England na Faransa, duk wani kafafen yaɗa labarai na duniya sun faɗa. A wannan karanta ce a ce a malaman makaranta an ce an sa albashi an mai da shi 70,000, sun ce waɗansu har yanzu ba ba su 70,000 ɗin ba. Habba minista, haba mutanen da suke gindin minista, ba wani magana ko wata hujja za ku kawo 'yan Najeriya don ku kare kanku. Wallahi ba mu yarda ba, ku gyara, ku gyara, ku gyara. Na'am.
To alhamdulillah, bari mu fara da tun da farkon shirin ma muke ƙoƙarin cewar mu mika maka ta'aziyya na rasuwan shi shahararren ɗan kasuwan nan Alhaji Aminu Ɗantata. Na san Dr. Bature Abdulaziz an yi mu'amala tare tunda ana gari ɗaya kuma harka ɗaya ake ta kasuwanci da dai makamantansu. Ya haɗu wato ya rasu ne saboda wato a wani jinya, ta dalilin jinya da ya yi na dan wani lokaci, Allah ya karɓi rayuwarsa a ƙasar wato haɗaɗɗiyar Daular Laraba. Daga baya aka je aka binne shi a wato ƙasar wato Saudiya a wato Madina, kamar yadda ya so wato ya yi burin a yi masa haka ɗin, kuma ya bar wasu ci, kuma Allah cikin ikonsa ya idar masa da wannan nufi. Me dakta zai iya cewa, ko kuma ko wata mu'amala da aka yi da dai sauransu?
To, masha Allah, bari mu fara yin karɓar ta'aziyya, kuma mu ƙara yin ta'aziyya ga 'yan Najeriya gaba ɗaya da kuma a nuna jin daɗinmu da godiyarmu da jama'a suka yi ta'aziyya wacce ni ban taɓa ganin an wani ɗan Najeriya ta'aziyya irin wannan bawan Allah ba. Saboda haka muna godiya jama'a, Allah ya saka da alheri, Allah ba da lada, kuma Allah ya gafarta mahaifanmu. Babu shakka Alhaji Aminu Allah ya karɓi kayansa wato a lokacin da gaba ɗaya ba mu gaji da shi ba, muna son sa. Saboda me? Saboda ɗabi'unsa da halayensa. Wato ni dai wani mutum mai ɗabi'u da halaye na rayuwar duniya, to lallai ban ga wanda ya wuce Alhaji Aminu Dogo ba. Ban san shi ba tun da sai dai sani, sannan muna matasa sai dai labarinsa muke ji. Amma na zo kusa da shi daga kamar misalin shekara 25 zuwa yanzu. Da na zo kusa da shi na gane abubuwa da yake da shi da yawa na alheri. Wallahi tallahi yana zaune a inda yake nan a gidansa, nan ne cikin nasa, nan ne ofishinsa wanda dai yake zama. Wallahi tallahi dattijan nan in ya zauna tsakanin mutane maza da mata, ba wai gayya ba, ƙungiyoyin jama'a da kuma mutanen da suke zuwa ɗai ɗai ɗai, mutumin nan baya da aiki sai ya ga ta ina zai tallafawa waɗanda suka kasa.
To,
suka kawo ina zai kawo a gina makaranta, gina masallaci ko wani wuri da ake gina dan ruwa yana neman ya cinye su ko kuma ambaliyar ruwa da shauransu ne. Wallahi Alhaji Aminu haka yake, haka yake zama tun 12 rana, ba zai bar ofis ɗin nan ba sai wajen kusan ƙarfe 4. Ana jira?
Na muna tare da kai.
Masa, Allah ya yafe masa. Ɓangaren abin da ya shafi abin nan, sai kuma ɓangaren mu'amalarsa da jama'a. Ɓangaren mu'amalarsa da jama'a, duk juma'a duniya ya sani na da shi, duk juma'a duniya da masu arziki manya da masu arziki matsakaita da masu arzikin da arzikinsu ya ɗanyi ƙas da kuma sauran mutanen waɗanda yake an riga an san juna tuntuni, duk juma'a duniya za ka samu a gidansa aƙalla mutum 40, 50, 60 tare zai zauna da su a yi hira, a tattauna. Bayan an tattauna daga 12 nan zuwa sallah azahar, an tattauna an yi komai. Bayan an sallah gaba ɗaya, akwai gidansa akwai wani dogon tebur wanda zai za a jeru a zauna, shi yana center tebur, yana tsakiyar tebur, a taƙaice hagun da dama, a kawo abinci ya fi iri 15. In kuɗi gare ka, a kawo irin wanda eh lalle kai ma sai ka yi daga ciki ci a gidanka. In matsakaicin kuɗi gare ka, ka jima baka ci irin wannan ba, to gashi a tebur a zaune. In kuma kai kana ganin mai kuɗi ne, ka abin da komai za a kawo ka fi ƙarfin ka, To ga zogale nan, ga ɗan wake nan, ga waye nan. Kasan aka je masu manyan mukamai sai ga abinci an ajiye a tebur iri daban-daban, amma sai ka ji sun ce a kawo mana zogale. Ai kai ba ka kake ba ka ba ruwanka da to Allah nan haka ake haɗuwa duk juma'ar duniya, haka ake haɗuwa. Su gaisa da jama'a, jama'a su gaisa da shi, haka yake fama. Kuma ayyukansa na alheri, waɗannan da suka zo zaman juma'a, fiye da rabi a cikin buƙata ce, kuma fiye da rabi a cikinsu ina biya masa buƙatunsu, da kuma biyan buƙata ainihin da ya shafi wannan abin jama'a kenan, da kuma ainihin biyan buƙata wanda ya shafi kamar yadda na faɗa abubuwa ina ta yi ba za su lissafu ba, kullum aikin kenan. Amma muhimmai guda biyu ko guda uku wanda na ga yayi a gaban ido na yayi, ko kuma ina cikin kwamitin yayi. Akwai university ta Musa Yar'adua ta Katsina, wallahi muna wurin a zaune, ya ce ya ba da gudunmawar, saboda gudunmawarsa inda ya ba da ita ilimi, lafiya, ko ina yana ba da gudunmawa, amma guda biyun nan ni na kiyaye gudunmawa da yawa a kusan fan halin wajen shekara 10 kenan. Kuma a gabanmu aka yi wani kwamiti a nan jihar Kano, wani gwamna ya hawansa kenan ya naɗa, ina daga cikin kwamitin na mutum 12. Aka je gidansa irin ɗin na gaya wa manya, to ba ga gwamnati ta shigo, amma ana buƙatar hannun manya ki shigo saboda kafin gwamnati ta gane komai a samu ɗan abin da za a sa yadda zai zama an ɗaga ci gaba da ayyuka, aiki bai tsaya ba. Wallahi tallahi a gabana mutane suna ta surutu cewar wannan gwamna ya ce wa mai gida rashin daidai, ya ce masa abubuwa. Da aka je aka tada zance mai yanayin wannan, aka ya ce to wallahi shi bai taɓa sa wannan abu ya zama wani abu a ransa da zai ɗauke shi wani abu har ma na gaba. Ya ce ai duk wannan wani abu yana tsarin aiki, wani abun kuma yana cikin tsarin rashin fahimtar da ba a yi wa juna ba. Amma nake yi a wani waje ma balle a gari na Kano. Idan haka ne yanzu ma da nuna muku ban da wani abu a raina yanzu na ba da
To wannan haka yake masu kallon mu, shirin na siyasar mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja.
biliyan ɗayan nan da na bayar.
Daga wajen dakta an dan samu wato a katsayar ta sadarwa, amma dai na san dakta waraka wato sadarwa ta dawo a gare shi. Na dakta, muna tare da kai.
Yawa, asibitin Murtala kaza za a kashe masa, asibitin Nasarawa kaza, asibitin Aminu Kano, asibitin Sunusi da za a kashe. In dai wannan da ya turo a ba da wani gudunmawa ya fahimci abin da asibitoci suke ciki, ga koya ya ba da biliyan 1. Mu da muka zance ba abin da mato kafin mu koma wajen wanda ya turo mu, ga miliyan 250, ba 250,000 ba Alhaji, miliyan 250 deposit na wato a kawo wanda ya turo mu, idan ya yarda da sharaɗin nan da ya ce ga inda yake so a kashe masa kuɗi. Kaga biyu kenan. Na uku, da aka yi ambaliyar ruwan nan na Maiduguri, kowa ya ji irin abin da bawan Allah nan ya yi. To manya-manyan kyautar wadda mu kawai ita muka sani, ba mu san wanda yake ta yi ba ma, kuma tunda ba kullum muke tare da shi ba. Bayan haka ni na yi alaƙa da shi, kuma yana daga cikin wanda ya ƙara ɗaukaka darajata da ɗaukaka sunana. Na san Allah ne dai ya yi ni haka, amma dai shi ma ya ba da gudunmawa. Lokacin da muka yi so mu kafa bankin halal, bankin halal ya riga Jaiz kafuwa samuwa, sai zama da na Jaiz da na sai suka ko bankin Najeriya ne, Central Bank ba sani, sai kuɗi ya kai kaza za a ba mu dama a yi bankin nan na halal. Ni ya sa ko na tattaro duk wanda nake tsammani a cikin garin zai iya ba wanda gudunmawa za a ba jami'in ɗan ƙarfin gwiwa da ƙarfin jiki Wallahi Alhaji, ni mun yi taro ya fi sau bakwai, za a kafa wato ainihin wato bankin halal. Shi yana da ma ginin, za ka ga ginin in ka hau sabuwar gadar nan mai biyawa ta Sabon Gari, za ka ga dogon gini. To wannan dogon gini, da Allah ya sa halal ɗin ta kafu, ba Jaiz ce za ta kafu, to da a nan ne da kwatanta. Allah mai iko, Allah bai yi ba. Mu Kano muna da wayewar kai ta wani abu, kuma muna da rashin wayewar kai ta wani abu. Mun fi son saye da sayarwa mutumin Kano. Amma mutumin Kano in ka ce za ka sa shi a abu, abin da shi sai dai wani ne zai juya komai, shi bai san ma me ake ciki ba. Mutumin Kano zai ga bai ɗau ƙarfi ba. Wannan rashin ɗaukan ƙarfi, amma fa yanzu mun ɗauki ƙarfin, da yanzu mun fi kowa yawan masana'antu matasanmu. Amma bari in koma wancan zancen. Wannan rashin ɗaukan ƙarfi da ba a yi ba, wallahi an taro a gidansa ya fi sau bakwai. Kuma mu tara duk wanda kake ganin labarinsa a Kano wani ne, sai na kira shi kuma ya zo wajen. Kowa yana murna, ina mu'amala tare da Aminu. Shi baya ƙin mutane dan rashin shekarunsu ko dan rashin abin nan ɗinsu, in dai wanda za su ba da gudunmawa ne. Alhaji, aka yi ta fama, aka yi ta fama, aka gama taron nan kaf. Shi ya sa nasa kuɗin, kowa ya ƙi sawa. Sai ni na sa ɗan kuɗi ƙanƙani. Akwai kuma wani Yusuf Fantaya. Yusuf Fantaya kaman su ne wato ahalin sunna wato na farko a nan Kano. Ina nufin Izala. Farkon fitowarta inda aka yi ta doke-doke, make-make, sannan duk 'yan Izalan nan babu su. Sannan duka babu su. Sai shi Yusuf Fantaya shi ma ya sa ɗan nasa a ciki. Har yanzu yana da rai, amma shi ma yanzu ya fi shekara 90 da wani abu. Ina nan da ransa shi ma. Saboda haka mu kawai muka sa su Abdul Muttalib masu Jaiz Bank ya zama can su kuma suna ta ƙoƙari 'yan Kaduna, nan 'yan Kano ya kamata a ce mun wuce su. Ba mu wuce su ba, har 'yan Kaduna suka wuce mu. Saboda haka mai girma Aminu, Alhaji Aminu Ɗantata ya ce to shikenan, tunda shi mutum ne mai sauƙin kai kuma bai da hassada, bai da baƙin ciki. Sai ya ce tunda yake abin nan ya zama haka, da su Mutallab a ce ba su kai gaci ba, mu kuma mu ma ba mu kai gaci ba, ya yarda a haɗe kuɗin Kano a haɗawa su Mutallib, shi ne mai bankin Jaiz, a haɗa musu. Saboda haka ni ne sakatare, kuɗin da aka tara da nasa da kowanne a Habib Bank aka tara su. Shi ne saina na farko, ni ne saina na biyu. Akwai gwamnan lokacin, ka san ba a faɗan su. Da ya ce zai ba da gudunmawa, sai ya sanyi bai ba da gudunmawa ba ta miliyan 300. Allah da ikonsa har aka yi signing gaba ɗaya, ni ne shi ya yi signing na ɗaya, ni ne na biyu. A Habib Bank aka yi transfer kuɗin ta koma wajen masu Jaiz. Kuɗin mu yana shiga sai muka kai lambar da muke son mu kai. To da gwamnan nan Allah ya sa a yi sauri ya sawo nasa, to da mu da yau ba mu ne, ba Jaiz ba ce, da yau Halal ce. To Allah da ikonsa gwamna sai bayan an riga mun koma can sai kuma ya sawo. Saboda haka da ya sawo shikenan aka tura can dai. A taƙaice sanda Jaiz ta fara, sanda kuma wannan gwamnan ya gama abin da yake sa kuɗin Kano State a Jaiz Bank, wallahi shi ya wuce na Kaduna State, ko kuma shi ya wuce na ko'ina a Jaiz Bank. Duk wanda ya san Jaiz Bank, in ƙarya nake yi, lambar wayata two, amma dai na ba da lambar wayata, wallahi kirawo ni ya ce da ni ƙarya nake ko ba gaskiya na faɗa ba. Mun yi mitin da Abdul Muttalib, ba ɗaya ba, biyu ba, uku ba, huɗu ba, amma dai dole muka sallama, muka zama su aka ba su suka shigo. Ɗaya daga cikin irin ayyukan Alhaji Aminu Ɗantata wanda ya yi su ba za su ƙirgu ba, ba za su ƙirgu ba. Kuma idan ana abu a gidan nan na, in ana abu a gidan nan na ba aikowa zai ba, shi zai zo da kansa. Duk abin da za a yi wa wani mai kamanni a Kano baya tura shi, baya tura wani, shi zai je da kansa ba zato ba tsammani. Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa, saboda Allah ya sa ya fito daga tsatso na daraja. Ainihin babansa Alasan Ɗantata, da Alasan ya mutu ana tsammanin ba za a samu wani wanda ya fi Alasan ba. Shi ɗin ma har yanzu bai kai Alasan ba, kada ba dan Dangote ya zo ya rufe Alasan ba, amma Alasan Ɗantata ya riga ya shiga duniya.
To kuma amma alherin da wannan ɗan sai Amin Ɗantata shi har ma ya wuce Alhassan ɗin a abubuwa, saboda a da kuɗin ƙanƙani ne sai dai, amma yanzu kuɗi sun zama kuɗi. Ai ka san kuɗi sun zama kuɗi, ko kana da su da yawa? Kana da kuɗi? Yawa. Saboda haka a gashi ga Alhassan, ga Sanusi Ɗantata, baban Ɗantata an kawo wanda ya mutu, Abdulkadir, ga kuma shi Alhaji Aminu, duk kuma abin nan shi Sunusin wan Aminu ne. To kuma alhamdulillah, kuma Ahmadu Ɗantata shine cikakke ƙwararre ɗan birni sananne, amma sai ya mutu wajen shekara 60 da suka wuce. Su uku ne dama fitattu. Ni da kaina adult education da na yi ta makaranta boko, ni da kaina wannan makarantar na yi aji 7. Bayan na ga mu an ce mu sai dai mu karatun allo, ko mun yi abin da ya samu, amma da na fara wayo irin wajen 1970 sai na ƙoƙari na shiga wannan. To su mutane ne, kuma har gashi ga ɗansu a wannan Aliko Dangote, shi ma ɗansu ne, a jikansu ne, tunda shi ɗan Hajiya Mariya ne. Hajiya Mariya ‘yar Sunusi Ɗantata ce, Ɗanta Sunusi Ɗantata ɗan Alhassan Ɗantata ne, kuma ɗan uwan Aminu Dogo ne, ainihin ubansu ɗaya. Saboda haka Allah ya gafarta musu, Allah ya yafe musu, Allah ya yafe musu. A cikin zuri'arsa muna addu'a Allah ya taimaka a samu wani ya kwatanta abin da ya yi, tunda Allah ne mai yi, shi ne zai yi. Allah ne mai cewa ma nan sahabi na ya ce launan sa'adati bi khairin minha aw mislaha. Ka gani, Allah shi ne ke cewa ni ne nake zuwa da abu a ga ba za a sake samun wannan abun ba, sai in kawo kusa da shi ko kamar sa ko ma wanda ya fi shi. To tunda Allah ya faɗa a aya, muna so zai kawo, ya kawo a cikin ƴaƴayensa, ƴaƴayen shi ainihin Alhaji Aminu. Kuma alhamdulillah ga jikansa Aliko Dangote.
To wannan haka yake, masu kallon mu, shirin na siyasar ma'aikatan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda muke dan samun tangarɗa na sadarwa kasancewar muna tattaunawa da shi Dr. Bature daga manhajar Skype ne. Amma bari mu je ga Dakta ko an samu kyawun sadarwa. Na'am, Dakta, muna tare da kai. To wannan haka yake. To masu kallon mu, za mu ɗan je wata rabin lokaci, alabashi da muka dawo kuma shirin sai kan sai mu ce a dakace mu. To madalla, masu kallon mu, muna fatan kuna tare da mu a daidai wannan lokaci. To ga dakta ya da an samu kyawun sadarwa. Na'am dakta, muna tare da kai a daidai wannan lokaci. Na'am, barka da dawowa dakta. To a ha yanzu dai muna nan ne muna ta dakon wato shi dakta inda aka samu rashin kyawun sadarwa, amma za mu ci gaba nan ba da jimawa ba. Idan kuna biye da mu a cikin shirin da na siyasar ma'a da yake za mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, muna tattauna tare da Dr. Bature Abdulaziz, wadda yake dattijo ne kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura ne da na yau da kullum, sannan kuma masani ne akan tattalin arziki. Wannan haka yake. A nan kuma akwai labari da yake nuna cewar an hana su Alhaji Atiku Abubakar wato a kaddamar da wato jam'iyyar su wato a matsayin haɗaka 'yan adawa, inda ya gamu da cikas a nan birnin tarayya Abuja a hotel inda ya sauke wurin taron, inda aka hana su wurin taro. A bar mu je ga dakta idan dakta ya dawo.
Na assalamu alaikum warahmatullah. To, dakta dai har yanzu bai dawo ba. A ina ganin an samu matsalar sadarwa. Masu kallon, bari mu ɗan je hutun rabin lokaci, alabashi da muka dawo kuma shirin sai ɗaukan kan sai mu ce a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a duk tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zamo hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zamo bango ga al'umma mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu ku faɗa mana mai Sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya, ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Ga mu nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau, wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja, wadda muke tattauna tare da Dr. Bature Abdulaziz ta manhajar Skype, wanda aka samu wato yankewar sadarwa kwata-kwata wanda ba ma kallonsa, amma dai za mu ci gaba da shirin da zaran kuma ya shigo za ku gan mu tare da shi. A yanzu bari mu duba wasu labarai da suke wakana a wato to bari mu dan je hutun rabin lokaci, alabashi don muka dawo kuma shirin zai daura, a dakace mu.
Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa. Muna ba ku haƙuri na katsewar sadarwa da aka samu a daga wato inda muke wato sadarwa tsakaninmu da tare da Dr. Bature. A yanzu kan ga Dakta ya dawo. Dakta, barka da dawowa.
Barka ka dai.
Yawa, an samu katsewar sadarwa, kwata-kwata ba ma kallon ka, hotonka ya tsaya chat, ba ma kallo.
Wallahi haka rayuwa take, muna gode Allah tunda mun dawo.
Na to alhamdulillah sun da dawo.
Bari in ƙarashe na Aminu.
Na'am, to muna tare da kai.
Saboda haka muna wa Allah godiya, wannan bawan Allah, Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa, Allah ya saka masa da aljanna abin da ya yi ma a bayan Allah, jama'ar Annabi, abubuwan da ya yi a rayuwa a ƙasarsa da kuma mutanen jiharsa. Bayan wannan, a taƙaice Kano Allah ya, ni dai a iyaka tsawon rayuwata, Allah ya saba arzuta ta da muhimman mutane. Kaga misali Alhassan Ɗantata ɗaya, Aminu Kano biyu, Murtala Muhammad uku, Sani Abacha huɗu, a Khalifa Sheikh Isyaku Rabiu, a ainihin ɗan masanin Kano, ainihin Alhaji Aminu Dogo da suka masa, da shauran manya-manyan waɗanda suka rage a yanzu, Allah ya ƙara musu lafiya, kamar irin su Tanko Yakasai. Yanzu a taƙaice a iyaye shine babban uba da ya rage mana, Allah ƙara man lafiya, Allah ƙara man lafiya. Sai a ƴarsu kuma matar wasu kuma ƙanwar wasu, Maryam Abacha, ita ma daga nan Kano take, Allah ya ƙara mata lafiya, ƙara mata lafiya. Yanzu kenan fitattun mutane da muke da su a ƙasar ko ina a duniya mabi da suka rage mana, Allah ya ƙara musu lafiya, Tanko Yakasai, Baba Tanko, da kuma Hajiya Maryam, Dr. Maryam Abacha, ita ma Allah ya ƙara mata lafiya. Na'am.
To muna godiya. Ha mu shiga fagen siyasa, inda wani hotel a nan babban birnin tarayya Abuja ya soke taron wato waɗannan jam'iyyun haɗaka su Alhaji Atiku Abubakar, ya hana su gudanar da taron su, wanda ake ganin cewar akwai wato maƙarƙashiya ne aka shirya musu. A matsayin su na 'yan ƙasa, sannan kuma a matsayinka na dattijo mai fashin baki akan al'amura na yau da kullum, me za ka iya faɗa akan haka?
To yanzu ni ban cika sai shiga sha'anin siyasa ba, gashi kuma ka ce dattijo.
To dattijo mai rabo faɗa, ranka ya daɗe.
To ba a raba faɗa, ba a raba faɗa. Babu shakka a su abin da aka yi musu a hotel da suka yi niyya za su yi abin, ba laifin hotel ɗin ba ne, laifi ne daga sama. Kuma muna son dai ya zama na cewar tunda mu Patriotic Elders Network for Peace and Justice, a kowa muna faɗar gaskiya. Tunda Najeriya free country ce, wato ƙasa ce ta demokuraɗiyya, ya kamata don waɗansu suna wani ƙoƙarin da suke yi, to ai bai kamata ba ta wani wurin a ce an hana su. Saboda haka ni ina kira ga waɗanda suka hana su, su canja tunani, su canja shawara, su bar su yi taron. Mulki abu ne na Allah. In Allah ya ce na kai ne za su zarce, na kan ne za su zarce. In Allah ya ce da ya yi nufi da su, mutum duk yadda ya yi sai abin ya afku. Amma dai mune musu addu'a da fata na alheri, gwamnatin Najeriya da shi shugaban Tinubu, mune masa addu'a da fata na alheri. Kuma kai ya tuna shi shugaba ne mai cikakken iko, kuma shugaba ne zaɓaɓɓe na demokuraɗiyya. To ya ba demokuraɗiyya haƙƙinta, tunda mun san shi sau da yawa wani abin sai dai daga gefensa abu. Amma in dai Tinubu ne, insha Allah za ka ga kafin wani lokaci daga sama izinin ya sako, an ce a ba su su yi sha'anin su na taro. Domin ai haɗuwa ce ta jam'iyyu, ko an ba su su yi taro a hotel ko ba a ba su su yi taro a hotel ba, rashin barin su ma ai zai ja musu farin jini. Rashin barin su ma shine zai za a ga kaman wani abu ake da ba daidai ba, kuma wayanda suka zo za su sa a yi daidai kuma an hana su. Kuma tabarakallah, masha Allah, babu abin da zaka ce da Tinubu nan sai dai ka ce ka gode Allah.
Kuma Allah muna masa godiya, a kullum mu ne masa godiya, amma a bar su su yi taron su, a bar su su yi taron su. Kuma muna dimokuraɗiyya ta zauna da gindi a Najeriya. Ai wata ƙasar ma ba wai hanawa suke ba, da an ji labarin za a yi wani taro irin wannan, ko maƙwabciyar mu ma yau kwana 2 kenan za a yi wani babban taro, a taron suka kira shi da wani suna, amma gwamnatin ƙasar ta gane ƙarshe dai taruwa za a haɗa sabuwar jam'iyya, sai ta ce ita bata yadda ba, ta soke, ba iyaka gari ba ma, ta duk ƙasar gabaki ɗaya. To mu ma nan saboda abin nan ɗin dimokuraɗiyya, za ka ga an dai dakatar, amma wallahi za ka ga baya daga sama ba su suka sa a yi ba, waɗansu ne suka yi don neman su yi wa saman gwaninta. Saboda haka Najeriya ƙasar mu ce, ƙasa ce guda ɗaya. Allah ya dafa mata, Allah ya taimaka mata. Kawai dai mu Patriotic Elders za mu ci gaba da faɗa wa 'yan Najeriya gaskiya, su yi haƙuri. In muka faɗi gaskiya, wani lokacin muna faɗa don shekarun mu ya kai, wani kuma muna faɗa saboda kishin ƙasa. Muka kafa wannan ƙungiya, ƙungiya ce muka kafa ta Patriotic ɗin nan. Za ka ji ƙungiya ta fi 100, ba wacce take ƙoƙarin kare mutuncin Najeriya ko kare wa Najeriya wani baƙin jini, Najeriya wani abin da aka yi ba daidai ba. Ƙungiya ta fi 100, babu wata wacce take kare wa Najeriya wani ɓatanci, wani mugun abu, wani zub da daraja. Muna iya ƙoƙarinmu wajen kare mata, ko daga gida ake ƙoƙarin ɓata mata suna, kuma ko daga ƙasashen waje kowa zai mata magana ba da ba daidai ba, Patriotic Elders sai ta mayar masa martani ta talabijin ko ta jaridu. Muna nan kan wannan. Saboda haka duk wanda ya ji gaskiya ta ɓangaren gwamnati ko ta ɓangaren 'yan adawa, kar kowa ya ji haushin mu. Mu koyi muke don mu wayar da kan mutane. Ita kanta wannan gidan talabijin ta Kaftan TV ai take kawai don 'yan Najeriya su samu wayewar kai a wani abu da ya shige musu duhu. To mu kuma iyaka ɗan abin da muka sani, ko da wani lokaci muna amfani da shi a wayar kan 'yan Najeriya. Na'am.
To wannan haka yake, muna godiya ƙwarai da gaske dakta dangane da waɗannan wato gudunmawa da kake ba mu. Ya zuwa yanzu bari mu kalli batun kwararowar hamada da yadda mutane suke sare dazuka da kuma irin abin da ya kamata al'umma su sani dangane da illan da yake tattare da wannan. Me dakta zai iya cewa kai?
To, shi yasa wasu lokutan kar fa ka ce goyon bayan Tinubu nake. Shi yasa wasu lokutan ko da an ga laifin Tinubu, ko lokacin sai wani abin da sai ya faranta ran kowa. Kowa ya san wato canjin yanayi da yake faruwa a duniya, na yanayi na bala'in zafi ko kuma bala'in ambaliyar ruwa mara control da shauransu. To tun canjin climate ne suke cewa change ne, to wannan canje-canje su suke kawo. To mu tunda mun san gab muke da Sahara, wato in aka ce gab ana nufin ana kusa da Sahara, ta wani gefen ma in ka duba gabacin nan namu, ta wani gefen ma ɓangaren Yobe, ɓangaren Jigawa State, ta wani gefen haƙiƙa ta wani gefen Sahara ma ta fara shigowa sai zai ƙasar nan. To inda za a ƙoƙari a yunƙura, ko da duk Najeriya aka ba wannan 20 ɗin biliyan ɗin, to ya kamata mu arewacin Najeriya mu yi ƙoƙarin duk da za mu yi, wato mu ɗauki 15 biliyan arewacin Najeriya, don akwai buƙatar arewacin Najeriya, kuma arewan arewa ta ɗauki aƙalla 10 biliyan tun daga Sokoto zuwa Maiduguri tsakaninmu da Chadi. Ya zamana cewa ta nan mu yi ƙoƙari gwamnoninmu da suke wannan waje, mu yi ƙoƙari Sahara ta fa ɗan fara laso mu, kuma laso mu nan da take yi daga mu fa sai sauran jihohinmu maƙota na kudu da mu. To su ma na kudu da mu muna yara, kaga irin su Bauchi, irin su Gombe, irin su Kaduna State, irin su Kebbi State, wallahi wani wurin aka ce kai ka shiga, ko nawa za a baka ba za ka iya shiga ba don duhu a taƙaice. Amma kaga yau da gobe itatuwan duk wannan wurin, duk dajikan da ka sani na wannan wurin, fiye da 30, fiye da 70% ɗinsu an sare bishiyoyin an kawo su birane. Saboda haka wannan 20 biliyan da aka ce an bayar, in an bayar a yi, kowane gwamna a jiharsa ya yi iyakar abin da zai iya yi, kuma ya taimaka wa shirin, ko gwamnatin tarayya ta taimaka wa shirin. Kuma wani shirin da za a yi Wani shirin da za a yi ya zamana cewa duk inda aka dasa a sa a kula da dashen yadda zai rayu. Kuma wani shirin da za a yi, ka san an taɓa wannan lokacin wata gwamnati, aka ce za a ƙaddamar da dashen itatuwa. Shugaban ƙasar dattijo ne, mutumina ne, Allah ya ƙara musu lafiya. Da aka ce za a ƙaddamar da dashen, sai ya zama sai a bi kamar kilomita 30 misali daga birnin Kano nan, a yi gabar wurin da aka ƙaddamar da dashen. Idan aka yi kamar kilo, aka yi kamar rabin kilo, sai a dasa bishiya kamar 10 ko 15. Sai a sake wani rabin kilon, sai a dasa bishiya kamar 15. Kaga in ka haɗa ɗan ziri ne 10 ko 15, za a shigo har garin Kano nan ba a dasa fiye da 5,000 ba. Amma kuma a lokacin an ce an ƙaddamar da dashe na miliyan kaza. To irin wannan muna kira ga wancan, na san an yi shi samfur ɗin yadda ya kamata a yi, har yanzu ma bishiyoyin suna nan. Muna kira ga gwamnatocin jihohi da gwamnatin tarayya ta ƙirƙiro wannan abun, a ba abin nan muhimmanci ba kaɗan ba. Bari in gaya maka wurin da doka da oda take aiki. Idan ka fara tun daga Gingibe can kenan, can wajejen gabar mai nisa kusa da iyakar Nijar da Chad, sun ɗauki wani system inda Sahara ba ta yi wa ƙarfi ba, kaman kilo misali mita 70, kilomita 70 ko kilomita 100, wato tsakaninsu da Najeriya. Duk wata bishiya da ta taso ‘yar ƙarama a gona, to sun hana a sare ta, ‘yar shekara 1 ko ‘yar shekara 2. To duk wanda ya sare bishiya ‘yar shekara 2 ko ‘yar shekara 3, ranar nan malaman jeji ko malaman daji lalle kuwa sai sun kai shi a ofishinsu, sun musu hukuncin da zai yi mamaki. Wannan dalili sai ya sa suna sare wasu bishiyoyin, wasu bishiyoyin kuma suna tasowa. Ba wai sare su suke ba. A Nijar ba za ka sare bishiya ɗaya ba sai abin da malamin daji ya ce. In ko ka sare, malamin daji ya kama ka, to ko sai abin da Allah ya yi. In a local government ne, magana sai ta zo jiha. Saboda haka mu ma nan Najeriya, kar kullum mu dinga zama kamar wato rayuwa da muka ɗauka komai namu a shagwaɓe, komai namu ba mu da ƙoƙarin zuciyarmu, ba mu da ƙoƙarin tunanin ƙasarmu, tunanin me zai fare mu. Za ka ga bishiyar mutum kawai sai hau bishiyar sa sara, kawai sai kafin gari ya waye ya sara, ya ma faskara ta, an ɗora a mota an fita da ita, ba mai ce masa komai. Saboda haka malaman daji da ake da su irin na da, a dawo da su. A yi wa in an shuka bishiyoyi, su ba bishiyoyin kulawa, su ba bishiyoyin kulawa. Ba wai forestry za a yi ba, a'a, a shuka kowane ƙauye, birni, kwararo, titi, gonaki, daji, duk a shuka ko'ina. Ba wai a ce a yi forestry ɗan ƙanƙani ba, ɗan forestry daga ko kai ka fita da gudu a wani forestry ɗin sai ka ƙure forestry ɗin, ba wani na kirki ba ne. Saboda haka muna goyon bayan gwamnati akan wannan dashe, kuma muna kiran ‘yan uwa ‘yan Najeriya da sau da yawa za a fidda abu don ƙasa, saboda ba doka ba oda, zai zama mutum kawai in ya tashi ana cewa ya dasa bishiya a gonarsa guda uku ko huɗu, shi sai ya sare 10 ma a gonarsa, saboda babu abin da za a yi masa. Muna kira ga hakimai da dagatai da masu unguwanni a sa ido akan wannan ƙoƙari na gwamnati, kada ya faɗi, kada ya faɗi. Kun ga mu Kano State nan, ko da lokaci a koyaushe in dai damuna ta zo muna nan akan dashe. Yanzu wannan dashen na gwamnatin tarayya ya zo ya samu na Kano State, kuma insha Allahu Rabbi in lokacin ya kai ana nan, insha Allahu Rabbi za a yi. Waɗansu ma an riga an fara, amma kamar yadda kowa ya sani, lokacin da ake dashen bishiyoyi galibi daga ƙarshen July ne zuwa August zuwa kuma September, lokacin damuna lilif ta jiƙa da ruwa. A kula, wannan abu da aka yi ba wai don shugabanni ko gwamnati amfaninta ba, a'a, amfanin jama'ar ƙasa, amfanin ƙasar noma, amfanin hari in dai ba wanda Allah ya kawo ba. To duk in bishiyoyi suka yi yawa a waje, ana samun ruwan sama yana sauka ninki ninki. Ko a nan Kano State za ka ga area da tafi bishiyoyi da yawa sai ta fara samun damuna kafin area marasa abin nan su samu. Saboda haka muna roƙon a jihohi musamman, da Allah da Annabi, mutanen Sokoto in sun ji kar su ce wata magana nake faɗa baƙa. In kana jirgin sama ka hango dajikan Sokoto, A ainihin kafin ma a fara fitinan nan, wallahi wurare da yawa in ka hango zai baka ba tsoro ma zai baka. Sahara ce ta mamaye, a itatuwa ne aka sare aka shigo gari, a gwamnonin da suka yi duk a wajen ba sa kula da dashen itace. To wannan shine ban sani ba, amma na san gwamna na yanzu da gwamna wanda ya fita sun yi iyaka ƙoƙarin su, kuma muna son su ƙara ƙoƙari don ba ma son mu ga wani abu da ya ja baya a arewacin Najeriya tamu da kuma ma Najeriya gaba ɗaya, ƙwarai da gaske.
Na'am, to masha Allah, a yau ne hukumar jin daɗin alhazan Najeriya take kammala wato kwaso alhazai daga ƙasa mai tsarki, wanda yake nuna cewar wato a na hajjin bana sai kuma baɗi idan Allah ya kai mu da rai da lafiya. Shin dakta, me za ka iya cewa idan ka kalli aikin hajjin bana da yadda ita hukumar jin daɗin alhazai na ƙasa ƙarƙashin jagorancin Dr. Sale Abdullahi Pakistan ya gudanar?
To, alhamdulillah, Dr. Abdullahi Pakistan dama mutum ne cikakke, kuma mutum ne sananne, kuma mutum ne ba malamai irin wannan na zamani ba. Malami da ba da wani ilimi mai zurfi, iliminsa bai fi iya gwiwa ba, amma ya fito ya sa gemu bazar yana nuna kamar yana da ilimi. Abdullahi Pakistan mai ilimi ne, matafannani ne, wato kowane fanni yana da zurfi a kansa, musamman uwa uba Ƙur'ani, kuma yana da ɗabi'u da halaye na gari na ƙwarai. Shi yasa na san wannan muƙami Allah ya bashi. Na tabbata zai yi iyakar abin da zai iya yi, domin yana da ilimi iri daban-daban kamar yadda na faɗa, yana da na shi wannan na zamanin da ake ciki, kuma yana da shi wannan wanda ake na abin da ya shafi na Arabiya na musulunci. Kuma bayan wannan, ko an naɗa ka Amirul Hajji, in son samu ne ka zama ƙwararre wajen jin larabci, to ƙwararre shi ƙwarai da larabci, na tabbata hakan za ta sa a sami sauƙi da yawa. Kuma a matsayi irin nasa da daraja irin nasa, na tabbata ba za a same shi wajen son zuciya ko son kai da zai ji kunya ba, domin matsayin da Allah ya bashi na Ƙur'ani, matsayin da Allah ya bashi na professor, ai idan yayi wani abin da ya cuci kansa, mun tabbatar da kuma ba zai yi ba. Kuma har yanzu ba mu ji koke-koke masu yawa ba, kuma har yanzu an mutu amma ba mu ji mace-macen da yawa ba, amma wannan daga Allah ne. Amma Allah ya ba da iko sun yi tsare-tsare a Mina, dan a nan ake samun matsala, a nan ake samun matsala a Mina. Sun yi tsare-tsare a Mina da zuwa abin nan ɗin Arfa, yanda ya zama aka samu sauƙin zama, sauƙin rayuwa, ainihin babu complain. Ba za a rasa ba, amma dai complain ɗin bai yawa ba har yanzu. Amma wataƙila in aka yi aikin hajjin aka gama, to kuma inda wasu kukan za mu ji. Abu ɗaya da nake ƙara gode wa Allah, daga nan arewacin Najeriya ko mutum ɗaya ba a same shi ya karya doka ya tafi da miyagun ƙwayoyi ba. In kuma akwai, wataƙila an faɗa ban ji ba, amma dai iyaka saurare na ban ji ba. Kuma a taƙaice ko na kudun ma masu ɗan tafiya da guziri, to su ma bana ban ji su da yawa a cikin tafiya da guzirin nan nasu ba. Saboda haka muna gode Allah, muna fatan aikin Makka da za a yi na gaba, ba wai fata muke ma mu je Makan ba, fata muke Allah ma ya kai mu lokacin, in kuma Allah ya kira mu kuma mu je.
Na'am, to wannan haka yake, muna godiya ƙwarai da gaske. A kasancewar lokaci da ɗan sauran mana a kusan minti wato a 20 da 'yan kai da ya rage mana. Shin dakta, bari mu leƙa ƙasashen ƙetare. A yau ƙasar Amurka, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, na ga dakta kamar yana da son ƙarin wani abu ne kafin mu tsallaka ƙasashen ƙetare.
A mu tsallaka.
To, har mu tsallaka ƙasashen ƙetare, mu ji yau shugaban ƙasar Amurka Donald Trump inda ya shelanta cewar an cimma matsaya na tsagaita wuta a Gaza da ita ƙasar Isra'ila. Shin me dakta zai iya faɗi akan haka?
To, shugaban Amerika ne kawai ɗauka nake hankaka ne shi, ka gan shi fari ko ka gan shi baƙi. Ai kana da hankaka a Abuja ko? Wata ran za ka ja faɗi, wata ran za ka ja faɗi kamar da gaske yake yi. Amma ko zuwa wasu lokuta sai ka ji wannan ɗin da ya faɗa kuma ya zo ya rushe ta. Idan ba mu manta ba, shi ya ce fa in ya zo faɗan nan da ake na Gaza, in ya zo A ƙanƙanin lokaci, a sati 2 an gama da shi. Kaga fa shi ya zo ya dagwalgwala faɗa, ya ƙara rikita faɗa, ya ƙara cewa ba ma za a ba 'yan gudun hijira da aka rurrushe gidajensu abincin da ake kaiwa, ya hana da yawun shugaban Isra'ila. Aka ce an ware wani, sai Amerika sai Isra'ila su za su ba da abincin. Kawai sun ji kaman tarko wanne kaman su a wurinsu kaman Palestine nan, Palestine sun zama musu kaman bera a gurinsu, yanda zai zama na cewa in ana so a same su a dunkule a kashe su, sai an ce ku zo ku karɓi abinci. An san yawansu da buƙatar abincin da buƙatar ruwan sha da buƙatar magani. Da an ce a zo a karɓi abinci, an san lalle ne jama'a za su zo. To jama'an nan suka zo rana ɗaya, a kashe 50, a kashe 70, a kashe 100 har kullum, tunda suka ce sun ware wannan wajen karɓa abu. Su kuma da Trump da Isra'il, amma dai bari in ɗora magana kan Isra'il, ba wanda ya fi su ƙarya. Za su zalunci Falasɗinawa sau 100, amma sun tashi suka mai da wata magana sai ce wai kare kansu suke yi, wai ana tsanar Yahuda. To in ba tsani Bayahude ba, me za a yi? In ba ƙi Bayahude ba, me za a yi? Tunda bai da imani, bai da tunani, bai da ragowar cewar ɗan adam da yake wahalarwa shi ma ɗan adam ne. Amma muna addu'a, waccan kwanaki ma mun yi, Allah ka sa muna da rai, da ake cewa Bayahude sai ya rasa inda zai sa ransa ma a rayuwar duniya. In Allah ya yarda ba za mu mutu ba sai mun ga wannan. Shi kuma Trump da ya ce an tsagaita, bari ka gani, watakila faɗa ya yi saboda ya tura karensa ya je ya kama zomo, bai san zomon ya zama zaki bai san zomon ya zama zaki ba, sai da zomon ya ragargaza shi, suka zo gaba ɗaya suna nadama, da shi shugaban Isra'ila da shi Trump, sai suka zo suna nadama domin ba su taɓa tunanin ko a mafarki Iran za ta yi musu wannan raga-ragan ba. Idan da an ci gaba da yaƙin, ba don Isra'ila, ba don Amerika ta ce yi take don ta rusa makaman nukiliya ba, su Isra'ila ba za su iya rusa komai na nukiliya ba a ainihin Iran. Saboda haka da ta ga ta tura yaro ana ragargaza yaron, shi ne ta fito da kanta ta je inda take so a kai harin ba a kai ba, ta fito da kanta ta je ta kai harin. To dama su sun so su ɗau hankalin duniya, Isra'ila a tura kama a tura yaro ya tsokano magana, saboda babba suna son, babba yana son shiga magana. Ai ca wa mutane sai sati 2 ya yi tunani ya ga a me za a yi, ko zai shiga yaƙin ko ba zai shiga ba. Haka ya faɗa. Aka zo aka ce za a yi taron maganar abin makaman nukiliya a Amsterdam, cewar a kwana 2 kafin a zo a yi taron, ina tsammanin ko za a ce a raga wa Iran a wajen taron. Kwana 2 kafin ya zo wajen taron, ta je musu hari a nukiliyar su. To su ba shirme suke ko hauka suke ba. Wurin da suke nuna wa Turawa suna da nukiliya, ai ba nan ba ne. Inda dai suka fara gani Turawa ake nuna musu, inda kuma ba su sani ba, ba su gani ba, ai na nan. Insha Allahu Rabbi kuma yana nan. Ba a tare da nukiliya ai don wata ƙasa ko don wata manufa, amma azzalimi, azzalimi dai in ka san maƙocinka azzalimi ne, to sai kai ta masa wa'azi da nasiha, amma fa ga tanadinsa don wata ran zai afka ma. Saboda haka nukiliya, wallahi tallahi, ka ji na rantse ma da abin da ban sani ba, tabbata Iran wallahi tana da nukiliyoyi ba ɗaya ba, ba 10 ba, tana da su. Saboda wannan ranar tana zuwa. Kaga yanzu masu kaifi, masu haɗari, ninkin na Isra'ila. Ana ganin duk duniya in ba Amerika ba, ba wanda ta tara miyagun makamai irin Isra'ila. Shekarun baya sai da Isra'ila ƙwaya ɗaya, na Amerika ƙwaya ɗaya, bakwai yake na wata ƙasa a duniya. Na Isra'ila ƙwaya ɗaya a bakin ƙasar, a wata soja shida yake a bakin wata ƙasar. Musamman wasu lokuta da aka yi garkuwa da waɗansu mutane a Uganda, Idi Amin sanda yake mulki, suka zo a 'yan awanni suka kori 'yan ta'addar, suka ɗebi mutanen suka koma. To shine suke ta wasa cewar ai sojan Isra'ila ɗaya daidai yake da soja ko'ina a duniya. To yaƙi sai ya tashi daga inda suka san shi. In ya tashi daga inda suka san shi ba, amma Da bata gagari Isra'ila ba wajen wata ba, sun kasa ƙwatar mutanen, sai dai kawai su rusa mutanen da ba su ji ba su gani ba, su rusa musu gidaje. Ku ƙwararru ne leƙen asiri, masu a radar ne, masu ainihin tauraron ɗan adam ne. Ya kamata a ce duk inda Hamas kun ga kun ceci mutanen nan, har fa yau ba su ce. Saboda haka ni ina ganin kaman zancen Bayahude ina nan a cikin ya fi nawa wani malaman, waɗansu malaman sun san duka, waɗansu ko sun san iya abin da suka sani. Irin zurfi ma irin na Ƙur'ani, ba wanda ya san duka abin da yake cikin Ƙur'ani, abin da Allah ya faɗa akan Bayahude. Kuma ba Kiristan America saboda kwaɗayin duniya yana juyewa shi ma ya zama ra'ayinsa ɗaya da Bayahudan America. Saboda haka muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo lafiya da zaman lafiya a Gabas ta Tsakiya. Isra'ila su zaman su nasu na kansu, Palestine ta yi zaman ta nata na kanta. Idan ba dan America ita so take a yi fitinar ba, ƙasashen Larabawa yadda Isra'ila suke da technology, a ce ba faɗa ake yi ba, a ce ba zalunci ake yi ba, a ce ba fin ƙarfi ake ba, yadda Isra'ila take technology, ai Larabawa nan suka kewaye ta, in zaman lafiya ake, kowanne gunta zai je ya sayi abin da zai siya dan tsaro, dan abinci, dan harkar noma, dan duk sun ƙwace wajen Falasɗinawa suke nome-nome. Ana cewa ai yanzu ba wanda ya fi Isra'ila noma kala na zamani. Wala ƙarya ne, wurare ne na Falasɗin suka karɓe. Saboda haka wannan zance da Tom ya faɗa, idan mutum ya faɗi magana sai a bi shi da addu'a, ko mugu ne to addu'ar sai ta sa kuma ya zama a bai yi mugunta ba, addu'a kuma sai ta sa ya zama mai nutsuwa. Ana sa maganar nan da ya faɗa gaskiya ne. Kuma Larabawa, ko kuna jin tsoron Isra'ila, kun ga dai Isra'ila kunnen jaki ne, in ji wani mai waƙa, wai tunda kura ta gane kunnen jaki ba ƙashi ba ne da ya haka ɗin nan, duk nama ne. To tunda da ana ganin kunnen Isra'ila, ana ganin ta fi ƙarfin Laraba, yadda ta yi musu a wajejen 1970, yanzu ma ta tashi za ta iya musu. Ba a yanzu technology na yaƙi ba irin wannan ba ne. Yanzu misali duk Larabawan da suka kewaye, da a ce farmakin da Iran ta kai wa, da a ce farmakin da Iran ta kai wa Isra'ila, da a ce duk Laraba kowa haka ya taho ya afka mata, da yanzu babu ma Isra'ila a duniya kwata-kwata. Saboda haka yaƙi ya canja, ku daina jin tsoron Isra'ila Larabawa. Ko da Amerika za ta yi muku abin da za ta yi muku, ku tashi Isra'ila daga inda take, ko da daɗi ko ba daɗi. Kuma wallahi ka ji na gaya ma, to bari dai kar na yi rantsuwa wannan zancen da Tom ya faɗa. To bari dai mu yi addu'a, maimakon rantse mu yi addu'a Allah tabbatar da abin da ya faɗa na gaskiya, a kashe rikici, a ba Falastinawa kansu, a ba su ƙasarsu, su ma can su riƙe ƙasarsu. Amma zaluncin ya isa, zaluncin ya isa. Shine kawai ni abin da zan iya faɗa akan Tom, ban yarda da shi ba ma kwata-kwata.
Na to masha Allah, baya ga ƙasashen ƙetare za mu ƙara dawowa Najeriya, inda za mu leƙa Jami'ar Bayero da ke jihar Kano, inda a jiya suka wato gudanar da zaɓen wato shugaban jami'ar, wato inda kusan wato Farfesa wato Haruna Musa ya samu gagarumar rinjaye da kusan wato ƙuri'u 800 da 'yan kai. Ya dakta ya kalli wannan nasara da kuma irin canji da kuma yanayi na shugabanci da za a samu, musamman ma ganin yadda aka yi wannan zaɓe a cikin jami'ar?
To, alhamdulillah, wannan zaɓe a mun ji daɗi ƙwarai da ba a samu wani turka-turka ba, da kuma aka samu rinjaye mai ƙarfi a tsakanin 'yan takara. Rinjaye mai ƙarfi yana kashe bakin ɗan takara ya ce ai dan abu kaza aka yi, dan abu kaza aka yi. Lallai aka ce an samu rinjaye haka mai ƙarfi, to lallai akwai bambancin wato aƙida, ƙwazo da himma da mutunta ɗan adam da kula da ilimin wannan in ta ɗauro. Wannan dalili ya sa aka zaɓi wannan sabon shugaba. Wannan sabon shugaba, mu dai kullum muna yi wa wannan university addu'a, Saboda university ce wacce take mu fitila ce a arewacin Najeriya. Ba ma son duk wata jayayya ko wata rigima ko wata tsayayya a ainihin wato wacce za ta zama a cewar an samu rikici a wannan university. Ba mu ji daɗi ba wasu shekarun baya, saboda 'yan university ɗin nan suna neman haƙƙinsu, haƙƙin da aka danne, haƙƙin da aka abu. Yaranmu, 'ya'yanmu suna university ɗin nan suna karatu, wasu sai da aka shafe wajen shekara akan wannan yajin aiki. To muna fata kuma muna addu'a wannan sabon shugaba, idan aka sami irin wannan tifkewar sha'ani, yayi kamun ƙafa da duk wanda suka isa ya kamun ƙafa, wato a rufarwa abun, ba su kawai university ba, ɗan jihar nan ne, manyan manyan mutane ne na arewa, a yi kamun ƙafa a je a sami shugaban ƙasa da kansa. Idan mu ne kawai 'yan jiha, mu fara samun ministan ilimi. Idan aikin ya fi ƙarfin ministan ilimi, mu tunkari shugaban ƙasa. Saboda haka ya zamana cewa wani abu na wanda yake wahala da zo da safe sai ya kai har sanda zai kai, ina rubuce-rubuce da mutum a gabansa yana ba su lacca, mutum ya fi 100, ya fi 200. A ce mutum yana lacca, yana abubuwa kuma don ci gaban ƙasa. Kuma kai shugaban ƙasa ko minista ko gwamna, kai duk ka san komai akan koyarwa. Mutanen nan masu koyarwa, ko kai Abdul yanzu da ka sunkuyar da kanka, ai ka tuno wahalar koyarwa da ake ta fama da ku a aji ko? To kuma a ce ka ta fama da ku a aji, ka zo ka zama gwamna ko ka zama minista ko ka zama shugaban ƙasa, amma wayannan mutane duk a share su a manta da. Yanzu fa muka gama maganar Wike, ka gani? Yanzu muka gama maganar Wike, a ce rigingimu irin wannan, wasu lokutan ma ɓatan basirar da ake samu, ministan ilimi sai ka ga ɗan arewa ne, kuma 'yan kudu su ce ai arewa ba ilimi. Wani lokacin shugaban ƙasa ma sai ka ga ɗan arewa ne, kuma kai ka dage ba kai abin da ya kamata kai ba. Waɗansu lokutan sai ka ji an ce ai arewa ba su da ilimi. To ya kamata a yi addu'a wannan sabon shugaba, duk wannan tarnaƙi da dabaibayi a lokacinsa, Allah ya tsare shi, Allah ya kare shi. Mu kuma duk abubuwan da za mu iya yi, insha Allahu Rabbi, za mu yi gwargwadon iko wajen gane cewa wajen wayar da kan mutane in mun samu dama irin wannan. Na wallahi ban san an yi zaɓen ba, ko sannan ba a gama zaɓen ba, TV ta BUK da ta rediyo ta BUK har gidan nan suka zo suka yi rikodin ɗina awa ɗaya bayan sun fito daga gidan Tanko Yakasai, dama ka san kusa da kusa muke, suka zo wajena akan zancen Alhaji Aminu Ɗantata. Saboda haka za mu yi ta ci gaba da addu'a da kuma wayar da kan mutane, ɓangaren malaman, ɓangaren jama'ar gari, ɓangaren gwamnatin sama, ɓangaren gwamnatin tsakiya. Mu dai za mu ci gaba da abin da za mu iya yi, sauran mu bar wa Allah. Domin wannan gwagwarmaya tamu ce duk gaba ɗaya, tunda mun ce mu patriotic elders ne, kowane gefe fa muna da baki. Kawai illa iyaka wani gefen bakin namu ɗan ƙanƙani ne, sai mu tsaya iya nan. Na'am.
To a wannan haka yake, dakta. Ina ganin bari mu leƙa kundinmu da ake turo mana saƙonni, inda wani yake tambaya yake cewa to a wai yaushe za mu kawo musu tattaunawa dangane da tarihin wato shi dakta. To ai ina ganin tarihin nan sati guda ma in muka ɗiba ba za mu iya gama tarihin Dakta Bature ba. To sannan kuma akwai na biyu shi. Na'am.
Eh to, in dai tarihi ne.
Na'am.
In ana son taƙaice, zan yi shi a kwana 2. In kuma ana son sa da sauri in takure shi, zan yi shi a awa 1 da rabin nan. Idan kuma zan bi shi daki daki daki, har da na san talabijin waje ne mai tsada, kawai dai dan ana son a wayar da kan mutane ne, to za mu yi shi a ainihin sati 4. Amma ya wuce sati 4n, dan na san talabijin wuri ne mai tsada. Idan ba dan ana wayar da kan jama'ar ƙasa ba, talabijin suna ba da gudunmawarsu su ma abin da za a wayar da kan mutane, dan abin da muka sani muna wayar da kan mutane. To na san talabijin wuri ne mai tsada, amma shakka babu za ku ji tarihin da har sai ya ba ku mamaki in Allah ya so ya yarda.
To masha Allah.
Duk zancen nan nawa da nake faɗa.
Na'am.
Duk zancen nan da nake yi, za ku san ba haka kawai zancen ya zo min ba. Gwagwarmayar duniya da kayaniyar duniya ce Allah ya sa abin ya taru. Amma bari na gaya ma malamai na. Baka san su ba ko?
Ha, lalle dai ka ba san su ba, dakta.
Rediyo. To, rediyo, talabijin, jarida su ne malamai na. Ni yan jaridu da kai yaji duk wannan tarin, to yan jaridu ne malamai na, in gaya ma gaskiya. Saboda me? Saboda ni wato mai son jin me ƙasa ko duniya take ciki ne. Tun daga wato zama muke gindin masu rediyo, mu ji rediyo, mu ɗebi abin da muka ɗiba, har kuma na zo na waye gari na mallaki rediyo. Sannan na mallaki rediyo da na yi aure, na mallaki rediyo ta kaina, na daina jin zuwa in zauna jin rediyon kowa. Yau ko shekara, in ka bari August ta yi da ranmu da lafiyarmu, to shekara 50. A da ko mayafi na ka buɗe, to rediyo za ka gani a ciki. In kuma a matashi na ne, rediyo za ka ji a jiki. To duk wannan malamai nawa rediyo ɗaya kenan. Na biyu sai yawon duniya. Ko an ce wai tafiya mabuɗin Ilimi.
ilimi.
Yawwa. To saboda haka da tafiye-tafiye da aka yi da harkoki da 'yan jaridu, wallahi su suka sa ni na samu wannan dama. Kuma ni ina da ra'ayin dama a zuciyata tun ina yaro. Wannan zance da kake ji nake faɗa, Allah wani ma ina yaro ne, amma na riƙe shi kuma ina kawo shi irin wannan zancen in lokaci ya yi. Na gode ƙwarai da gaske.
To muna godiya. Ina ganin insha Allah rabbi in muka samu lokaci da kuma dama, ina ganin za mu naɗo wasu daga cikin tarihin dakta din insha Allah rabbi, saboda amfanuwar masu tasowa a nan gaba. A dakta, tambayoyin suna da yawa ƙwarai da gaske, amma na
A gobe ma a shirye nake. Aka ce da ni an zo kan magana, domin zai ce wannan mai maganan nan shi da baki ke ne ko kuwa da gaske yake dan gwagwarmayan. Yawwa.
Na to muna godiya.
Da wata tambayar?
Na kawai a gurguje shawari ne aka nemi dakta ya ba da, ya bayar wa su matasa, duk da ma dai na ga lokacin namu saura mana minti 2 ya ƙare.
To, shawara da za a ba matasa, farko a nemi ilimi, a nemi ilimi. In an nemi ilimi, a zamana cewar ana da zuciyar da za a dogara da kai. Kuma ko da baka da ilimi, ya zama kana da zuciyar da za ka dogara da kai. Kar ka dogara sai Allah, kuma kada ka dogara da gwamnati sai Allah. Idan ka yi ilimi, kai ta neman aiki a wajen gwamnati in ka samu. Idan baka yi ilimi, idan baka samu ba, ka yi apply a wurare daban-daban, ka zo komai ƙanƙantar sana'a ka shiga ka dinga yi. Idan kana ƙaramar sana'ar nan, in mai gidanku kama ce babana yana ƙaramar sana'a, ko faci yake yi, in ya fita wajen facin in bi shi tare da shi ma makaranta ce. Ko ba ma samun komai, ɗan abin da za mu ci, to shi ma kansa makaranta ce. Saboda haka idan ka yi digiri, kana so ka yi masters, wani lokacin ka zauna da mahaifi ko mahaifiya sai ka yi masters a nan da wayo da tarbiyya. Saboda haka cewa kada mu rena sana'a. Da yawa matasan birane ganin sun isa, ganin su 'ya'yan wani ne, ko ganin su suna da ilimi kima kaza kima kaza, ba za ka ga sun shiga harkokin ƙananan sana'u ba. Wallahi tallahi, yanzu ka shiga kasuwar Kantin Kwari, in za kowane alhaji zai gaya ma gaskiya, sai kaga wajen kashi 60 cikin 100 ba ɗan biranen ba ne. Kashi 60 cikin 100 daga jihohin nan da suka kewaye mu, wasu ma daga Nijar. Haka za ka ji su, saboda mu 'yan birane muna da girman kan cewar ba za mu yi abu ba. To wannan abu, ko muna da ilimi, girman kai yana cutar da ilimi. Duk girman kai yana cutar da ilimi. Ni in ba dan ka ce minti 2 gare mu ba, ɗan ƙanƙanin mai sana'a ne.
Minti 2 ma Na'am.
To ɗan ƙanƙanin mai sana'a ne ni Alhaji. Na yi yaro an kore ni. A na yi yaro na an ce in koma aiki, na koma 1970, saboda na ga in gaba da wannan aiki ba a sallama ta, to ƙarshe ne sata, saboda tsananin dukiyar da nake cikinta. Da na shekara 3 an yi na koma na ƙi. Ka gani? Kuma wani ya ɗauke ni mai zuwa Faransa ya siyo kaya, manyan an ce Faransi, ai ka san ba za a ce su moga ba ko. Ya zama mu ne manyan yaransa.
Shekara 2 shi ma neman laifi ya kore ni. Laifi irin wanda muke hana matasa su yi. An buɗe sinima unguwar Mishala sinima. Ni ne wakilin wannan storekeeper. Yan anna, kasan 1970 Inyamurai, barin cire anna. Inyamurai 1970 kasan aka yi saranda. Suke zuwa Kano karɓar kaya ake kyauta. To sai zama mai gida na, kasan maka Faransa yake zuwa yana kawo kaya. Sai zama gunmu ake zuwa sayan kaya dare da rana. To sai yara suka ja, kuma ni na ga mun yi ciniki da rana da yamma, da mota suke zuwa a loda musu kaya su tafi ƙasarsu. Alhaji, ni sai na tafi sinima, malam, na tafi ashe sun zo da kuɗi da mota roka, sannan ai mata lodi na Benson ne, na Rothman ne, na atamfa ne. Allah da ikon sa malam, aka neme ni aka rasa. Ina zuwa ko da safe mai abin nan ya kore ni, matashi in ya samu dama kai wasa da ita. Sai da na zo ina yawo da gwanjo guda huɗu, wando a nan dantsan nan na nan. Kaga sannan ma dantsan nan ƙarami da ɗaya a hannu na ina nunawa. Wa'anda suka kai ni cinikin in suka ga 'yan unguwarmu gudu suke maza su shiga wani kanti kamar sayayya suke, nan ko ɓuya suka yi ka a gama muna sai da gwanjo. Shi yasa 'yan birni ba su da yawan gwanjo, galibi mafi ƙarfin su ƙauyawa ne. To wannan ɗan labari na bayar misali kaɗan daga cikin radda za a yi hira da ni irin yadda yanayin abin yake.
To muna godiya ƙwarai da gaske, muna godiya ƙwarai da gaske. Dakta, muna godiya. Insha Allah rabbi wannan tattauna da za mu yi da dakta za mu samu lokaci ne shiri na musamman za a yi wadda za a je har wato a shi wato garin dakta za a je a naɗo muku wannan hira, amma sai su shugaban gudanarwa ta gidan talabijin din sun shirya, insha Allah za mu shirya dakta cewar ga shirye-shiryen da ake ta yi. Masu kallon mu, madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdul Fattah Hassan shirya na gabatar duka duka a nan ka ƙarshen shirin a wannan makon, sai kuma ranar Litinin idan Allah ya kai mu. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdul Fattah Hassan shirya na gabatar, sai kuma bakon na Dr. Bature Abdulaziz MON, sai kuma mai da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Muhammad Gombe nake na fatan mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata kasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu ayyukan mu akwai kwarewa.
San ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu.